Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Juma'a 22 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna ɓacin ransa akan mutuwar dakarun soji 29. Gwamnatin tarayya ta yi ƙarin haske ga al'ummar ƙasar nan akan biyan bashin naira tiriliyan 3.3 na kamfanin wutar lantarki. Hukumar alhazai ta ƙasa ta kai ziyarar gani da ido ga hukumar alhazai ta jihar Kaduna. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta bayyana cewa dukkanin bankunanta za su fara gudanar da aiki a ranar Asabar. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna ɓacin ransa akan mutuwar dakarun soji 29 na jami'an haɗin kai wanda 'yan ta'adda suka kai musu hari a barikin su da ke Benisheikh a jihar Borno. Haka kuma shugaban ya yi wa jami'an soji da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu jajen rasuwar. Ya yi kira ga mutanen da su zama masu juriya akan rashin da suka yi. Hedkwatar jami'an sojan sun tabbatar da faruwar lamarin a safiyar ranar Alhamis ɗin da ta gabata, amma har yanzu ba a bayyana sunayensa ba. Bayanan da ya fito daga bakin mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce shugaban ya yi kira ga jami'an soji da su ƙara ɗaura ɗamara akan yaƙin da suke da 'yan ta'adda, kuma ya ja hankalin jami'an da su yi ƙoƙarin hana 'yan Boko Haram samun damar mamaye yankunan da ke hannun jami'an. Shugaban da yake jinjinawa dakarun da suka rasa rayukansu ya yi kira ga shugabannin jami'an tsaro da kada su yi ƙasa a gwiwa akan aikin da suke wa ƙasa na sadaukar da rayukansu. Gwamnatin tarayya ta yi ƙarin haske ga al'ummar ƙasar nan akan biyan bashin naira tiriliyan 3.3 na kamfanin wutar lantarki da shugaba Tinubu ya amince da shi tun daga watan Fabrairun shekarar 2015 har zuwa watan Maris na shekarar 2025. Biyan bashin yana ɗaya daga cikin ƙudurin shugaban ƙasa na inganta samun wutar lantarki a faɗin ƙasar nan, wanda yanzu haka gwamnati ta biya naira biliyan 223. Idan za a iya tunawa, a bayanin da mai magana da yawun shugaban ƙasa akan harkar yada labarai Bayo Onanuga ya yi a ranar Lahadin da ta gabata, ya ce an riga da an kammala tsarin ta yadda za a biya kuɗin da kuma ƙaddamar da wuraren samun wuta guda 15 wanda kuɗin da za a kashe ya kai naira tiriliyan 2.3. An samu rudani a wajen amincewa da biyan kuɗin da kamfanin Gencos, wanda suka buƙaci shugaba Tinubu ya yi bayanin yadda gwamnatin tarayya ta tara bashi har ya kai wannan adadin da kuma ta yadda suka samu zantawa da kamfanin har suka tabbatar da kuɗin ya kai haka. A nata martanin, bayanan da fadar shugaban ƙasa suka fitar sun nuna biyan bashin ya biyo bayan halin da ɓangaren wutar yake fuskanta na rashin samun kuɗin shiga, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo samun matsaloli a kamfanin. Gwamnatin tarayya ta fitar da wani tsari da zai taimaka wajen inganta binciken fasinjojin jiragen sama a dukkanin filayen jiragen ƙasar nan a yunkurinta na ƙara inganta tsaro a filin jirgi. Ministan harkokin jiragen sama Festus Keyamo ya bayyana haka a lokacin rattaba hannu a kan shirin wanda ya gudana ofishin hukumar da ke Abuja. Ya bayyana cewa fitar da tsarin zai taimaka wajen kaucewa duk wasu matsaloli da ake samu ga fasinjoji, musamman wajen cire sunayensu da sauran makamancin hakan. Keyamo ya kuma jaddada cewa gudanar da bincike akan fasinjoji tuni zai fara aiki akan fasinjojin da za su yi tafiya a ƙasashen waje, don haka za a aiwatar da shi ga fasinjojin na ƙasar da cikin gida. Haka kuma ya jinjina wa masu ruwa da tsaki akan ƙaddamar da shirin, musamman cibiyar da ta ƙirƙiro da shirin da kuma ɓangaren hukumar jami'an tashoshin jiragen sama akan ƙoƙarin su na gudanar da shirin. Hukumar alhazai ta ƙasa ta kawo ziyarar gani da ido ɓangaren hukumar alhazai ta jihar Kaduna a ƙoƙarinta na ganin an gudanar da jigilar mahajjatan shekarar 2026 lafiya. Mai magana da yawun hukumar alhazai ta Kaduna Ibrahim Datti Makarfi ya ce ziyarar manyan hukumar ya samu jagorancin Sheikh Muhammad bin Uthman, wanda shine kwamishinan hukumar na shiyar Arewa maso Kudu. Ya ce ziyarar ya samu halartar manyan masu ruwa da tsaki na hukumar, wanda ya haɗa da daraktan shiyar Kaduna Malam Yusuf Babale, da daraktan shiyar Arewa maso Kudu Umar Kalgo, da Almustapha Ahmad, mataimakin daraktan gudanar da aikin hukumar, da Shehu Usman Bello, mai taimakawa daraktan shiyar Kaduna, da kuma Muhammad Ahmad Musa, daraktan yaɗa labarai na ɓangaren shiyar Kaduna, da sauransu. Kamar yadda aka bayyana a lokacin ziyarar, manyan hukumar sun gudanar da kewaye a filin hukumar alhazan ta jihar Kaduna domin duba yanayin kayan aikin da wuraren yake da shi don tabbatar da ganin ba a samu matsala ba wajen gudanar da aikin bana. Da yake bayani a lokacin ziyarar, Sheikh Muhammad bin Usman ya nuna jin daɗinsa da gamsuwa da yadda ya ga ci gaban da wurin ya samu, inda ya bayyana cewa ya ga wurin ya samu ci gaba fiye da ziyarar da ya kawo wa a baya a shekarar 2024 da 2025. Ana sauraron labarin ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su dora. Uwar gidan shugaban kasa Oluremi Tinubu ta kaddamar da raba kayayyakin abinci ga mabukata 600 a jihar Zamfara. Bikin kaddamar da shirin ya gudana ne a garin Gusau a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda aka bayyana shirin zai taimakawa talakawa da mabukata a faɗin jihar. Remi Tinubu, wadda uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Nana Shettima ta wakilta, ta bayyana shirin a matsayin wani ƙuduri na gwamnatin tarayya na tallafawa mabukata domin kawo musu sauƙi a kan halin tattalin arziki da mazauna yankin suke fuskanta. Ta ce an ƙirƙiro shirin ne domin kawo ci gaba ga iyalai mabukata a faɗin ƙasar nan, musamman waɗanda suke fuskantar ƙalubale akan talauci. Ana sa ran shirin zai tallafa wa ɗaruruwan mabukata a faɗin jihar da kayayyakin abinci da kawo musu sauƙi a halin da suke ciki. Rajistaran Jami'ar Bayero da ke Kano, Malam Haruna Aliyu, ya yi kira ga ɗaliban da suka yi rajista a ɓangaren ilimin na'urar zamani da su yi ƙoƙarin yin amfani da fasahar zamani wajen harkokinsu na yau da kullum a jami'ar. Da yake bayani a lokacin yaye ɗaliban kashi na farko a shekarar 2026, rajistarar ya jaddada muhimmancin shirin da kuma bayyana cewa gudanar da shirin bai tsaya akan koyarwa kaɗai ba, har da ma wasu ɓangarorin. Ya kuma bayyana cewa ana samun ƙaruwar ɗalibai da suke koyon karatun a ɓangaren na'urar zamani domin yana taimaka musu wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Haka kuma ya yi kira ga ɗaliban da su yi amfani da abin da suka koya domin amfanin su a nan gaba. Malam Aliyu ya kuma jinjina wa coordinator shirin Abubakar Kafin Sola da Ali Umar Yakasai a gudunmawar da suka ba da wajen koyarwa a lokacin shirin. Ya ce gudunmawar da suka ba da yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka kammala shirin cikin lami lafiya. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya amince da ɗaukar sabbin malaman asibiti da unguwar zoma 416 da suka kammala karatunsu a ƙoƙarin sa na inganta harkar lafiya a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin bikin kammala karatun ɗaliban kwalejin koyar da kiwon lafiya na Shehu Sule da ke Damaturu, wanda mataimakin gwamnan Idi Barde Gubana ya wakilta a taron. Waɗanda suka ci gajiyar sun haɗa da ma'aikatan lafiya na yankin 158 da unguwar zoma 196 da kuma masu riƙe da ƙaramar digiri 62. Dukkaninsu za a tura su ɓangaren lafiya a faɗin jihar. Buni ya bayyana cewa an yi haka ne domin kaucewa ƙarancin malaman asibiti da ake fuskanta, kuma yana ɗaya daga cikin shirin gwamnatin jihar na inganta kwalejin kiwon lafiya na jihar. Tun a farko, Provost Hajiya Hadiza Sabo ta bayyana cewa kwalejin ta yaye ɗalibai 1,485 tsakanin shekarar 2019 zuwa 2026, kuma dukkaninsu sun samu aikin yi a ɓangaren kiwon lafiya da ke jihar. Ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Najeriya ya ce ya soke dukkanin takardar izinin shiga ƙasar ta, inda ya bayyana cewa kowa ya duba yanar gizonsa domin ganin ranar da zai sake sabuwar biza. A sanarwar da aka fitar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ofishin jakadancin ya bayyana cewa zai ci gaba da gudanar da aikin takardar izinin shiga ƙasar a ofishin jakadancin Amurka da ke Lagos. Bayanin hakan ya fito ne awanni bayan da hukumar jami'an tsaron ƙasar Amurka suka sanar da ma'aikatan su da su bar ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja. Haka kuma an yi kira ga 'yan ƙasar Amurka mazauna Najeriya da su kaucewa zuwa wasu jihohi a arewa kamar su Borno da Jigawa, Kogi, Kwara, Niger, Plateau, Taraba, Yobe da kuma Adamawa saboda harkokin ta'addanci da ke yankunan. An kuma ce jihohin kamar Bauchi, Gombe, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto da Zamfara suna cikin jihohin da ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane ke ta'azzara a faɗin ƙasar. Bangaren jam'iyyar ADC wanda David Mark ke jagoranta sun ɗunguma zuwa babbar kotun Abuja domin buƙatar kotun ta sanya hukumar zaɓe da ta maido da sunayen shugabannin jam'iyyar da hukumar INEC ta yi a yanar gizonta. A ƙarar da aka shigar na gaban mai shari'a Emeka Nwite, jam'iyyar ta buƙaci kotun da ta baiwa hukumar zaɓe damar ta yi watsi da ƙudurin kwamitin zartaswa na jam'iyyar da kuma hukumar zaɓe ta ci gaba da lura da al'amuran jam'iyyar. Waɗanda suka shigar da ƙarar sun buƙaci kotu ta baiwa hukumar zaɓe damar dawo da sunayen dukkanin mambobin na jam'iyyar da ta share har sai an kammala sauraron ƙarar da ake yi a kotu. A ranar 1 ga watan Afrilu ne hukumar zaɓe ta cire sunan David Mark a matsayin shugaban hukumar da Rauf Aregbesola a matsayin sakataren jam'iyyar daga yanar gizonta. Babban bankin Najeriya ya yi watsi da labaran da ake yadawa a yanar gizo na fitar da sabon takardar naira 5,000 wanda yake ɗauke da hoton Bola Tinubu. Haka kuma babban bankin ya yi watsi da batun sabuwar takardar kuɗin, inda ya yi gargaɗi da cewa yin hakan ya saɓawa dokar ƙasa. Watsa hotunan takardun ƙaryar ya sake jawo hankalin 'yan Najeriya wajen fitar da takardun kuɗi mafi girma a ƙasar nan. Idan za a iya tunawa, a shekarar 2012 Babban bankin Najeriya ya bayyana wani ƙuduri na fitar da takardar naira 5,000, amma daga bisani an yi watsi da shirin a shekarar 2022. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta bayyana cewa dukkanin bankunoninta za su fara gudanar da aiki a ranar Asabar, wanda ya haɗa har da babban hedkwatar bankin da ke Tehran. A wani labari kuwa, an goge bayanan da shugaban jami'an tsaron Pakistan Khawaja Asif ya yi a yanar gizonsa na cewa ƙasar Isra'ila ita ce ta janyo dukkanin matsalolin yaƙin ƙasashen Gulf. Tun a baya ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa irin wannan kalaman bai kamata yana fita daga bakin mutane haka ba. Ta kuma bayyana cewa babu ƙasar da za ta lamunta ana gaya mata irin waɗannan kalaman, musamman ma ga ƙasar da take buƙatar ta kawo sulhu akan lamarin. Asif ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na X yana cewa ƙasar Isra'ila tana kashe mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba a yankin Gabas ta Tsakiya. A fagen wasanni kuwa, shugaban hukumar wasanni na nahiyar Afirka CAF ya yi watsi da maganar da ƙasar Senegal take yi na cin hanci a hukumar, bayan yanke ƙudurin da hukumar ta yi na ƙwace kofin daga hannun Senegal ta baiwa ƙasar Morocco. Patrice Motsepe ya bayyana haka ne a ƙasar Morocco. Ya ce idan akwai wani da yake tunanin akwai cin hanci a hukumar ƙwallon na nahiyar Afirka, da ya kai hukumar ƙara. Ziyarar Motsepe ya zo daidai ne da hukumar ƙwallon suka yi watsi da nasarar da ƙasar Senegal suka yi da ci 1-0 a kan ƙasar Morocco, inda suka ƙwace kofin suka baiwa Morocco. Hukumar ta yi duba da dokar fita daga filin wasa yana nuna an yi nasarar da ci 3 babu ko ɗaya. Yanzu haka dai hukumar ƙwallon ƙasar Senegal sun shigar da ƙara a kotun ɗaukaka ƙara akan harkar wasannin. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna ɓacin ransa akan mutuwar dakarun soji 29. Gwamnatin tarayya ta yi ƙarin haske ga al'ummar ƙasar nan akan biyan bashin naira tiriliyan 3.3 na kamfanin wutar lantarki. Hukumar alhazai ta ƙasa ta kai ziyarar gani da ido ga hukumar alhazai ta jihar Kaduna. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta bayyana cewa dukkanin bankunanta za su fara gudanar da aiki a ranar Asabar. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Muhammad Tukur Abdullahi, ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.